Yawwa, Abba, ka dawo?
Na dawo.
Allah ya sa dai ba kwashi karab ɗin waƙoƙin nan ka je ka turo min.
Haba ya mu bar. Ke ma kin san ai ban je tun daga nan abbata in turo miki waƙoƙin da ba su yake so ba.
To wani waƙoƙi ka turo min?
Ta mutumin ci.
A tauraron gabas?
Bare shi. Ranar Asabar ɗin ma ta wuce ya ji yayi wani wasa a gidan biki. Da hotunan sai yawo suke a social media.
Ai na sani, kyakkyawa ma abocin murmushi.
Kai, haba ya mu bar ke da ba gani ke ba.
Ai baka san wani abu ba, ina da wata baiwa da in dai na ji muryanka zan iya siffata ka ko yaya kake.
Ke ya mu bar. Kabba ki zauce da yawa.
Fari ne shi, amma shi ba siriri ba, shi ba kutubi ba, kuma dogo, ma abocin murmushi da farin ciki.
Allah dai ya yi miki wannan lalurar da take damun ki.
Amin ya Allah, Abba.
Rachel kenan. Ke kin san tun da na baro 'yan matan ƙasar mu na taho gare ki, kin wuce duk yadda kike tunani a cikin duniya ta.
Musu kenan. Kalaman da mafi yawan maza suke faɗa kenan.
To fa, Rachel, kina nufin duk magana da na gaya miki baki yarda da ni ba? Wallahi da gaske nake ina son ki.
Ban ce ba, amma dai ina so ka sani. Na daina bawa maza amanata saboda mafi yawan mazan da na ɗauka amanar soyayyata na ba su daga baya guje mun suke su tafi su bar ni.
Shikenan sai aka ce miki ni ma haka nake. Ya kamata ki min adalci, bai kamata ki sana irin wannan layin ba. Look, Rachel, wancan lokacin da kika ga na zo ƙasar nan aiki ne ya kawo ni. Yanzu kuma saboda ke na zo, ya kamata ki min adalci kuma ki yarda da ni. Think about it.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gaza.
Zulumi da fargaba.
Ina fa zaka iya yin bacci? Ka riga ka jefa kanka a cikin koma irin ta zulumi. Na rasa me ke damun matasan yanzu. Daga kun fara soyayya, shikenan kawai sai ku tafi neman asiri. Ba kwa ma iya bambancewa menene asiri, menene tsubbu, menene surkulle. Ba ku sani ba. Dukkan abin da aka ba ku asiri ne. Hakanan fa wata yarinya ta ɗauki saurayinta ta je ta kashe wajen 'yan bori. Daga ƙarshe aka samu akasi. Ni ina jin yaron ma ko abokin Mustapha ne akasi da aka samu.
Malam, ko wata yarinya ya fara haka?
Eh, tabbas fara ce.
Sunanta Hafsa ko?
Ka san ta makin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na santa. Abokiyar aiki na ce, kuma ni ta yi asirin.
Wato irin wannan ce take janyowa kuke yi wa kanku ka sassaɓa a rayuwarku. Motsi kaɗan da abu ya fara samarin zamanin nan, sai ku tafi magana zuwa wajen boka, sai ka ɗauke ta ka kai ta wajen ɗan bori, sai kuma ta ɗauke ka ta kai ka wajen boka. Saboda ba ku san menene ike faruwa a wajen boka da ɗan bori ba. To idan ba ku sani ba, ni za ku ci daga bakina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya taka kafarsa ya je wajen boka, ya yarda da abin da ya gaya masa ko bai yarda ba, sai ya kwana 40 Allah bai karɓi sallarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma bokaye da yan bori ba wani abu suke yi ba face sihiri da tsafi. Ku ba ku san menene asiri ba.
A'a malam.
Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa ma kafara Sulaimanu walakin shayatin kafaru.
Allahu akbar.
Yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi babi Haruta wa Maruta. Annabi Sulaimanu bai zama yana daga cikin wanda ake kira kafirai ba. Shaidane ne suka kafirta, su suke sanar da mutane sihiri. Wanda sharrin da yake tare da ɗan bori da boka, wala Allah sani ne ba ku yi ba, shi yasa kuke jefa kanku.
Subhanallah. Malam, insha Allah za a kiyaye.
Yawwa. Malam, barka dai.
Yawa, barka.
Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Wai shi maroƙi ne fa?
Eh.
In Isham ma mai nasibi.
Eh, na san shi.
Allah ya sa dai ba ta'asar da ya saba yi ya maka ba. Ka san maroƙan nan.
A'a. Ina so dai in gana da mahaifinsa ne.
Mahaifinsa?
Eh.
Tabbijan. Wannan shi ake kira cinikin biri a sama.
To ban fahimci me kake nufi ba.
Ina nufin idan za ka shekara kana yawo a cikin wannan unguwar, ba wanda zai faɗa ma ga yanayin yadda inuwar mahaifinsa take, ballantana zubin tsarin halittarsa.
Kamar yaya kenan?
A taƙaice dai Hisham bai da asali. Amma idan kana ganin baka yadda ba, to ga gidansu ne za ka iya zuwa ka samu mahaifiyarsa ka tambaye ta ko ita za ta gaya ma yadda aka yi ta samu cikinsa. Mu dai na unguwar kawai abin da muka sani mun wayi gari ne da safe mun tsince sa shi da mahaifiyar a cikin kwango. Kai ƙarshe ma dai gidan wata karuwa ce ta siya musu.
To shikenan, nagode.
Ba damuwa.
Nagode.
Bismillah.
Yawa.
Rachel?
Na Musi?
Wai da gaske Rachel nake gani a gabana?
Musi kenan. To ko za ka gaura min mari ne kamar yadda ka yi wa zuciyata da har yanzu ta kasa warkewa.
To, amma dai gaskiya in har da gaske ke ce, na yi matuƙar farin ciki da shigowa sabuwar duniya ta.
Ashe ma.
Duk ki bar wannan maganar. Haba Rachel, kin manta da irin soyayyar da muka yi?
Haba Musi, ta ya za a in manta da mutanen da suka kasa tarairayar rayuwata a matsayita ta mace su taimaka min?
Rachel, da Allah ki bar wannan maganar, kada ki sani a wancan layi. Ke ma kin san dalilin da yasa ban ƙara komawa ƙasar ku ba. Kin fi kowa sani ko ba haka ba?
Sanin dalili ba zai gamsar da ni hujjan da take da rauni ba. Ai ko za ka guje ni saboda ganin ban dace da rayuwarka ba. Ya kamata a ce ka tausaya min saboda tirsasawa zuciyata da kai na koya mata sanka.
Oh my God. Rachel, kowa ya tuna bara bai ji daɗin bana ba. Ni dai yanzu godiyar da nake wa Allah gashi ya kawo min mata ta har gida Najeriya. Yaushe kike shigo Najeriya?
Jiya.
Allah na gode maka da ya kawo min matar da ƙasarsa suka kasa bari na mallake ta. Gashi Allah ya kawo min ki har gida. Kin ga yanzu na tsinci dami na a kala. Ko?
Safina, na manta ban gaya miki ba. Saurayinki ya zo gidan nan.
Saurayina?
Ƙwarai da gaske. Kuma gashi mutumin kirki. Ashe haka yake da kirki? Kin ga da ya zo tafiya? Wallahi kuɗi ya bani.
Gogo, ni dai dan Allah ki daina mun wannan magana.
A'a. Saboda ke ba kya son gaskiya ko?
Ba haka ba ne. Ni dai kawai so nake ki gane ga inda zuciyata ta karkata.
Kin fi son ki rinƙa yi wa wani bauta ko? Kin fi son ki rinƙa bauta wani wanda ba zai biya ki ba kenan.
Ni fa har yanzu ban gama wucewa ga abin da kika yi min ba.
Oho. Ai sai ki faɗa min, ban san cewa kin ƙullace ni haka ba ne. Ni da kin gaya min ko, da tuni na tattara ina ina kayan na koma inda na fito. Ai ba baƙuwar zafi bace ne.
Har ga Allah ke ma kin san baki kyauta ba. Amma kawai mu bar wannan magana.
To bari in gaya miki. Wallahi da ki dasa bishiya, gwara ki shuka iri. Ko ba komai za ki samu tushiya mai kyau. Kuma za ki ji daɗi ranar nomanta.
Gogo, me kike nufi da wannan magana?
A bar zancen. Ni yanzu abin da nake so da ke yaushe ne za ki fara neman wani aikin kuma? Tunda na ga shi ya dame ki.
Dan shi tukwici na so da so akan shi